إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan ahlus sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan ahlus sunna. Mutuwa, Allah muna roƙonka in ya kai, Allah ka sa mu cika kan aqidan ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Aus ibn Aus ya rawaito ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na gaya muna: inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a. Rane ku gaba ɗaya a cikin ranakun da Ubangiji Allah ya halicci muku tun daga Litini har zuwa Lahadi, afdalu ayyamikum, ranan da yafi kowane rana albarka cikin ranakun ga, suna da albarkatunsu da falalansu, to amma Juma'a ya sere musu gaba ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabai: fa akthiru alayya min as-salati fihi, akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi mani manzo Allah salati a cikin wannan rana, ranar Juma'a kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru, ku yawaita wanga salatin. In ma ba ka iya kai wannan dogon, sai ka ce Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Amma duk salatin da kaji an ce Allahumma salli ala sayyidina, da'ifi ne. Duk riwayan da kaji an kara sayyidina ciki, da'ifiya ce, bata fito wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Yanda kuma ya fito wurin manzo Allah, haka ya kamata mu yi. Annabi Muhammad da ya faɗi masahabai a akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi mini salati a cikin wannan ranar, sai manzo Allah ya ce fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Manzo Allah ya ce kun gan kuka yi salati, kowanne daga ciki in an yi salati, musamman yadda na yi wanga salatin, manzo Allah ya ce ana bijiran min da ita a cikin ramin kabarina. Duk wanda ya yi salati, duk wanda ya yi ma manzo Allah salati, kaga abu na farko kana salatin sai a gaya da manzo Allah wani dan wani jikan wani cikin gari kaza unguwa kaza ya maka salati. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati ɗaya sai Allah mai 10. Duk wanda ya min salati ɗaya, Ubangiji Allah ke rama masa da salati daidai 10. Na farko kenan. Abu na biyu, in kai ma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama salati, duk damuwanka cikin rayuwa ya kare. Sa'annan in kai ma manzo Allah salati, ana yafe maka zunubanka, bukatunka na biya. Bayan Allah, in ka gama addu'a baki ɗaya, abin da ke kai addu'an wurin Allah shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shaidai daga cikin sabon manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, wa kaifa tu'radu salatuna alaik wa qad arimta. Manzo Allah, yanzu kana cikin ramin kabari, manzo Allah, Allah ya kiyaye ka, amma yanzu kana cikin ramin kabarin na ai ka riga ka kare naka wurin, bi ma'ana wato gangan jikin manzo Allah ya rube, domin sun san cewa kama duk wanda ya shiga rami gangan jikinsa ya kare, ba wani abu. Sai manzo Allah ya ce, to barin gaya muku wani karatu yau, barin muku wani karatu yau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabai, inna Allah Tabaraka wa ta'ala harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, ai bi ma'ana an ta'kula ajsad al-anbiya. Yace barin gaya muku wani abu, kun ga mu gangan jikin annabawa da manzanni da kake tambaya na shiga ramin nan, wato ni ma gangan jikina ya rube, ai Allah ya aramta ma kasa ta ci gangan jikin mu annabawa. Yanda kuka samu haka muke ciki har ranar tashi alkiyama. Kai aka bai kan aka bayan Allah, ina roko muna salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowanda yamu a yawaita ma Annabi Muhammad salati. Duk wanda ke da damuwa, yi ma manzo Allah salati, bukatan ka ya biya. In kana cikin bakin ciki, yi ma manzo Allah salati, bukatan ka ya biya. In kana neman wani abu, yi ma manzo Allah salati, yi ma manzo Allah salati, bukatan ka ya biya. Ku taima manzo Allah salati, bukatun ku duk baki da sun biya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci Ubangiji Allah na shiga da shi cikin Alkur'ani. Shiga da shi cikin Alkur'ani da Annabi Muhammad Allah ke yi da shi, yana kawo mai waɗansu labarai, yana kawo mai wasu kasas ne a cikin Alkur'ani don manzo Allah ya samu kwanciyar hankali. Manzo Allah ya doki manzo Allah wani lokaci ana karanta mai wannan kasasin nan ya samu kwanciyar hankali, kuma ana mai ta'aziyya. Sannan kuma ana karantar da Annabi Muhammad a cikin wannan Alkur'ani don sako ya kai zuwa gare mu. Akwai ranar da Allah ke gaya masa cikin suratu Yusuf, ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima au'ayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Wannan kenan da Ubangiji Allah subhanahu wataala yake ba da labari, ya ce in dai labari ne to mafi kyawun labari wurin musu Allah yake. Bayan Allah, wancan sati mu yi karatu muna bayanin recognizing ni'imar Allah da Ubangiji Allah ya muna. Eh, an maka ka sani, kai kuma kaka tuna kaka manta wurin yin falala. Sa'an nan muna karatu har muka kai ƙarshe gaban da muka kai, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Wato ni'ima ne in Ubangiji Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya rufa maka asiri, to Ubangiji Allah na son ka gane duk lokacin da ya damka ni'ima ya sa hannunka, jarabtanka yake yi. In Allah ya baka ni'iman lafiya, jarabta ne. Allah ya baka ni'iman ilimi, jarabta ne. Allah ya baka ni'iman ɗaukaka, jarabta ne. Sarauta jarabta ne. Arziki jarabta ne. Duk abin da Allah zai baka na alkhairi ya baka ne ya gani shin an yi yanda shi Allah ke so ko zai wani abu daban ne. Kaka bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kasance wata ranan an zargi manzon Allah cewa shi mahaukaci ne. Aka ci da manzon Allah mutunci. Dama mushrikai su abin da suka saba kenan. Wato daga cikin wanda suka ci wannan mutuncin nan, Al-Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira yana daga cikin waɗanda suke da zazzafan alshe kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya samu damuwa, shi Allah ya sauko da sura sukutu, suratul Qalam. Wanga suran ga da Ubangiji Allah ya sauko da ita, farkon suran asiri ne. Nun, ba wanda ya san ma'anar nun sai Allah subhanahu wataala. Asiri ne. Allah na gamawa shi Allah yayi rantsuwa, wal qalami wama yasturun. Allah na gama da rantsuwan sai Ubangiji Allah ya ba da Annabi Muhammad ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Har Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan Ubangiji Allah ya zo wanda suka zagi manzon Allah, domin mafi yawa masu dawa zagin su ake yi, aibata su ake yi, an cima manzon Allah mutunci. Sai Allah ya ce da manzon Allah, kaka samu damuwa, ni Allah zan kare ka. To cikin wannan cin mutuncin da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah na jira ya Allah zai kare shi. Sai Allah ya ce ma Jibrilu, ga da manzo Allah, ni Allah na ce wala tuti' Kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. Wannan bawan Allah da ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Ubangiji Allah ya mai zagi daidai takwas ko zagi daidai tara, duka wurin su Allah suka fito. Ubangiji Allah ya zarge shi, ya kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce mai la tuti' kulla hallafin mahin, mai yawan rantsuwa kan karya kuma wulakantacce. Dama Walid na ganin kansa, Allah ce kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne, rantsuwanka duka karya kake yi, ba wulakantacce cikin Makka da ya kai ka. Walid bai gane ba, ana wanga magana Walid bai gane ba, domin bayan Allah ana neman manya cikin Makka, Walid babba ne, jagora ne. Sa'annan in ana neman masu arziki, Walid na da arziki. In ana neman masu 'ya'ya, Walid na 'ya'ya. Sai Ubangiji Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, la tuti' kullu allafin mahin. Sai Allah ya ce mai hammazin masha'in binamim. Dattijo ne, hammazin dattijo ne, amma ga aikinsa yi da mutane yake. A same ka dattijo baka da aiki sai yi da mutane. Hammaz mai yi da mutane, masha'in binamim, yana yawo tsakanin mutanen Makka da gulma. Dattijo mai gulma, ka san malam magana ya bace. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Walid, daga cikin halinka manna'in lil khair, bai yi wa kaga za alkhairi she Walid ya hana. Sai Allah ce mu'tadin, mai girman kai, azzalimi, sannan athim, mai yawan laifi. Sannan ya ce Allah ya ce masa utullin, mai girman kai, utullin, mai girman kai. Sai Allah ya ce me ba'da zalika zanim. Shi hankali shi tashi, shi ya bi mansa gida ya ce umma, Muhammadu ya zage ni. Shi bai san Allah ke sauko da ayoyin ba. Ya ce Muhammadu ya zage ni, ya min zagi daidai tara, duk wanda ya faɗi gaskiya da na yi nazari haka ne, haka ne, na sani takwasin duka haka ne, amma ya faɗi wani guda, wannan ban san kaina da shi ba, na zo in tambaye ki, in ma ki faɗi gaskiya ko in balle kanki. Ta ce Walid, me kake nufi? Ya ce ya ce min dan zina, ya ce min ni shege ne, ni dan zina ne, ba da ba aure haifuwa na ba haifuwan aure ba ne, ba cikin aure aka haife ni ba. Shi yasa na zo in tambaye ki, na san inda Muhammadu ke maganansa, bai yi wa ya jefa magana haka, maganan bai da asali, gaya min gaskiya ko in balle kanki. Ta ce gaskiya ne Walid, barin gaya maka, ina tare da babanka, babanka innini ne, bai da ƙarfin jima'i, amma yana da arziki. To sai na ji tsoro in ban je na kawo yaro ba, to wannan arzikin duka zan rasa. Kan haka na shiga gona, na samu wani mai gona, na samu wani mai noma, na yi fama ya kwana da ni, yana kwana da ni cikinka ya shiga. Shi yasa gaskiya wanda kake tunanin mahaifinka nan ba mahaifinka ba ne, Muhammadu ya gaya maka gaskiya. Manzo Allah, Allah ya wulaƙanta shi, ya ce a ashe yana daga kanshin nan duka baki da ɗan zina ne. Kaga an rufa mai asiri, amma wurin cin mutunci, shi yasa zaka gani mafi yawa irin masu yawan cin mutunci, wani ba kowa ba ne, wani kaza, in ka bincika baki da ɗan zina ne. Mafi yawan su zaka ba su da asali. Shikenan Ubangiji Allah ya sa shi kunya. To amma bayan Allah karatun duka baki ɗaya, dama yana girman kai da abin da Ubangiji Allah ya bashi, sa'an nan kuma mai rowa ne sosai. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kama manzon Allah wani tarihi, ya kama wani labari wanda yake labarin gaskiya a cikin Alkur'ani, don hankalin manzon Allah ya samu kwanciya. Sannan manzon Allah ya aika wannan karatun zuwa gare mu. Allah ya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan mutanen Makka. Mutanen Makka sun ci mutuncin manzon Allah, cin mutuncin ya kai inda ya kai. Sai manzon Allah ya daga hannu ya ce ya Rab, ya Allah, tunda sun ci mutunci na, ga abin da suka mini, ga abin da suke mini, to Ubangiji Allah ina roƙonka ka jarabce su da fari. Allah ya jarabce su da fari. Wannan farin na an wayi gari ba abinci sam, Abinci ya kare, abinci bai zuwa bayan Allah. Suka ji yunwa, suka ji yunwa, suka ji yunwa, har ya kai bera ma suke ci. Wani labari ya ce sun ci karnuka, wani labarin ya ce ba su da nama daga bera, kare, shekenwa da ganye. Ya kai mutanen Makka na kokuwa kan mushe, ana iya ga mushen dabba, manya za su je suna fada kan wannan mushen. Malam da yunwa yan yunwa, yunwa yan yunwa, bala'i yayi bala'i, suka ce Muhammad, mun gama ka da Allah, mun gama ka da Allah, warra'im, ai ko ba komi akwai zumunci, ai ko ba komi akwai zumunci. Manzo Allah ce me kuke nufi? Suka ce roki Allah kan nan ya kore mu da farin. Kaji kafirai na Allah sun sa akwai Allah ko ba sa akwai Allah ba? Shi yasa ana iya mutum ya san akwai Allah amma kafiri ne. To wannan abin da Ubangiji Allah ya musu nan, sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna balawnahum, inna balawnahum kama balawna ashabal janna إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Allah ce inna balawnahum, musu Allah mu muka jarrabe su, kama balauna, ai barin ga maka Annabi Muhammad, irin abin da kaga muga ya shafe sun ga, mun jarabci wa'ansu, mun jarrabi wa'ansu wanda muka ba su arziki, suka yi girman kai, suka nemi su yi rowa, she muka yi wanga jarraban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji Allah na bashi labari ya ce kama balauna, kamar yadda musu Allah muka jarrabi ashabal janna, ma'abutan wannan gonan nan. Kamar manzo Allah na tambaya suwa kenan, sai Allah ya bashi labari ya ce wani kauye ne, wani gari ne a cikin wani unguwa da ake kiransa Sana'a. Wannan Sana'a nan an yi wani dattijo bayan Allah mai arziki sosai. Ubangiji Allah ya bashi gona, har Allah ya da kansa ya ambaci wannan gonan nan janna. Domin in aka ambaci gona janna, to gonan yayi kauri, ya dunkule, ba abin da ba shi ciki. Wannan bawan Allah nan, dattijon nan da Ubangiji Allah ke bayaninsa a cikin wanga suran ga, arziki Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya karrama shi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi. Duk lokacin da shekara ya kai zai girbe, in shekara ya kai zai girbe kayan abinci, sai yayye kuwa a gaya wa mutanen kauyen nan za a girbe kayan abinci. Shi yasa shi ya tafi da su. Bayan an tafi da su, sai ya kasa kayan nan guda uku. In an girbe, ga na farko, ga na biyu, ga na uku. Na farkon shi ya gaya da mutanen kauyen duka naku ne, duka naku ne. Yana raba kayan uku ne. Na farko, kashi gaban farko shi ya ba su duka. Kuma da shi in za shi aje a girbin, tare suke zuwa, tare za a je ana girbewa, ana ci, ana sha. Kowa ka ga wani ka rasa ma mai gona, ka rasa mai gona. Ya ku bayan Allah, ana ci, ana sha, ana ci, ana sha. In an kare, wanda zai kwashi nashi ya je da shi gida, ya je da shi gida. Baba abin da yake yi kenan, kowa ya san shi. Shi kenan aka wayi gari sai Ubangiji Allah ya doki ransa. Da Ubangiji Allah ya karɓi ransa, shega yaransa daidai biyar, shi wata riwaya, suka gaji baban. Da suka gaji baban, lokacin girbewa ya kai, sai yaran suka ce baba bai da hankali. Kana abuna, suka ce babanmu ya kasance ahmak, bai da hankali, baba ba wayo. Allah ya baka arziki naka ne kai kade, she ka je wurin girbewa kana kwasan talakawa ana zuwa. Suka ce abin da babanmu ke mu ba za mu yi ba, babanmu abin da yake yi na taimako mu ba za mu yi ba sam. Kan haka ya ku bayan Allah, she suka zauna suka yi shawara, suka ce sun je su girbe ba da talakawan ba, duk abin da babansu ke bayarwa ba za su bayar ba. Kaga wa'ansu ma sun gaya ma kansu magana, domin in mutum na son ya yi mugun aiki, she ya gaya ma kansa magana kuma ya ji daɗi ya yaddan ma kansa wannan magana. She suka ce kaga babanmu shi kade ne, babanmu shi kade ne, amma kai kana da yara, ni ma ina da yara, wannan na da yara, muna da faɗi. In za mu yi abin da babanmu zai yi na mun wayi gari ba abincin ya kare. Shi sa duk wanda babanmu ke bayarwa mun hana shi. Wannan ko mun sani cikin rayuwa baki ɗaya, ana iya mahaifi bayan Allah yana da wani alheri da yake yi, ana iya mahaifi ya gina gida ya mutunta mutane da shi, magada su mai da shi wani abu daban. Mun gani cikin zango an yi manya-manyan masu arziki cikin zangon gabayan Allah, wallahi suna da gidaje, suna da rufa asiri, sun kuma rufa da jama'a asiri. Amma lokacin da magada suka gaji, kai kanka ka san baban ya rasu.
To wayannan suka ce abin da baban su ke yi su ba za su yi ba, kuma ba abin da zai sa su yi abin da baban su ke yi. Shikenan bayan Allah, to wannan abin nan she Ubangiji Allah ke gaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna balawnahum, musu Allah subhanahu wataala wayannan mutane Makkan nan balawnahum, mun jarrabe su. Allah ya kawo minal ibtila balwa, musu Allah muka jarrabe su, kama balawna, kamar yadda muka jarrabi ashabul janna. Kamar manzo Allah na tambaya ne, Allah me ya tafi, me ya gudana? Sai Allah ya ce id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Suka zauna suka yi shawara, da suka yi shawara kan ba za su yi abin da babansu ke yi ba, sai Allah ya ce aqsamu, suka yi rantsuwa kowanne yansu, wallahi wallahi la yasrimunnaha musbihin. Sarama yasrimu hasada wa qata'a. La yasrimunnaha, ai suka ce mun je mu girbe wannan abincin, mun wayi gari mu je mu girbe wannan abincin, amma musbi'in za mu yi asubanci ne, kan asuba ma mu mun kai wurin farkon asubayi. Dama baban gari na wayewa, in gari ya waye baban ya tara jama'a, ana tafiya ana fira har a kai wurin. Sai su suka ce a'a, yanzu za mu musu rowa amma ba su sani, wato da su kulle makirci kenan. Talakawan sun san abin da babansu, abin da baban yaran ke yi, yaran sun yi, she yaran suka yi makaru wa makaru wa makar Allah. Suka zauna suka yi shawara, suka ce la yasrimunnaha musbihin, mun je mu girbi abincin nan asuban fari, asubanci za mu yi, kan su su wayi gari su san abin da ke tafiya, mun girbe mun kare, kowa ya kwashi nashi, ba wanda zai iya tambaye mu. Suna wanga abin sai suka yi, sai Allah na ba manzo Allah labari. Allah ya ce wala yastathnun. Lokacin da suka yi cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun je mu girbe, muka girbe, mun yi kaza, mun yi kaza, la yastathnun, cikin maganar su ba mutum guda da ke cewa insha Allah na yi kaza, wanda kuma ya ce na yi kaza, wannan kuma ya ce na yi kaza, ba insha Allah. Mun girbe, bayan mun girbe in kwashe nawa, in na kwashe nawa in ci wanda zan ci, in ba wanga kasuwa, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, ba insha Allah. Wannan kuma ya ce ni ma na yi kaza, na yi kaza, ba insha Allah. Wannan kuma ya ce ni ma na yi kaza, na yi kaza, ba insha Allah. Sai Allah ya ce wala yastathnun, suna magana ba togewa, sun manta da ni. Wannan tafsirin mina tafasir ne, dama magana da kanshi dole in kana abin da baka san yanda lamarinsa zai kare ba, to ka toge da Allah, ka ce insha Allah, kamar da Allah ya gaya da Annabi Muhammad, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Ka kai wasa ka ce gobe na yi kaza, she ka ce insha Allah. Ka kai wasa ka Annabi Muhammad. To wannan tafsirin min tafasir ne. Shon tafsirin ya ce wala yastathnun, wala yastathnun na a babatun insha Allah ba ne. Wanga dama sun doki hankalinsu, ba su san lamarin Allah ba, sai sa batun insha Allah bai taso ba. Wala yastathnun na sun girbe, ma'anan shi shine mun girbe, mu girbe abin da babanmu ke fitarwa ya ajiye, ba mu fitarwa. Bi ma'ana suna maganan ba su batun kebe abincin da za su kebe a ba talakawa. La yastasnun, ba su wannan istisna'in nan. Dama baban shi in yayi yana istisna'i, in ya fidda nashi da wanda zai ci da wanda zai sayar, sai ce kuma wanga na talakawa ne. Amma shi su suka ce la yastasnun, duka za mu gaba mu kashe. Shikenan bayan Allah suna cikin wannan suka je malam sun riga sun shawara, ana yi ma talakawa makirci, an kulla ma talakawa makirci. Su sun san gare waye an je a girbe abinci da su, amma ina malam ashe an shirya musu ko ƙwallo guda ba za samu ba. Sai Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dare yayi, to ga abin da ni Allah dai. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbik. Sai Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, neman da na musu suka ce da su yi rowan nan, suka nuna abin da za su yi. Na farko ba insha Allah, na biyu kuma abin da ya kamata a kebe na talakawa ba shi. Sai na ce tunda an bar ni to ga abin da ni Allah zan yi. Sai Ubangiji Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbik, sai wani mai kewaya daga Ubangijinka ya kewaye gona. Maluma sun ce Jibrilu ne, da dare ya insha Allah ya ko Jibrilu, da Jibrilu ya zo ya hura magonan wuta, Gonan ya ƙone kurbus, ba abin da ya saura. Ya hura ma gonan wuta. Eka malam ba yayi bayani eka. Gari ne, unguwa ne, Jibril ya hura ma wannan gonan wuta. Gonan ya ƙone gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa hum na'imun. Suna kwana gonan ya ƙone.
Allahu Akbar.
Sun shirya makirci. Wannan makircin nan sun je sun kwanta da shi. Da suka shirya makirci kan su tashi Allah ya shirya musu wanda ya fi ƙarfin nasu. Yasa ya kai bawan Allah, wanda kake kwana da makirci ya kai bawan Allah. Akwai wayansu cikin mu suna kwana da makirci. Zai kwanta shi da aboki su shirya, ko su da wasu jama'a su shirya, wani ya gani gobe mun mai kaza, ai kaza, ai kaza, shi ka je ka kwanta. Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbik. In kan shirya makirci ka je ka kwanta, to wallahi Ubangiji Allah na jiranka. Shi yasa mutane na iya shirya makirci, a wayi gari shi su ga wani abu daban. Kana ka shirya makirci, a wayi gari ka ga wani abu daban. Ya kai bawan Allah, duk sanda ka fara makirci to Allah ke shiga tsakanin wanda kake shirya makirci. Ko wane ne bawan Allah, ko da ma mai sabon Allah ne, ko ni mai laifi ne, amma ka shirya mai makirci, kana shirya makirci shi Allah shiga tsakanin kai da shi. Allah ya ce da Annabi Muhammad, fatafa alaiha ta'ifun min rabbik wa hum na'imun. Sai Allah ya yi kuma mai kewaya, ya kewaye gonan. Don in an ce tawafa nan ya bi ko ina kenan. Daga wurin aka samu tawaf. Kamar da in kun lura da Kaaba, mai tawafin Kaaba she ka kewaye ko ina. Shi yasa da ya zo ya kewaye ne, bai bar abu ko guda ba. Ko wannan abin nan shinkafa bai bari ba, lemu ma bai bari ba, mangaro bai bari ba, duk abin da ke cikin gonan ya kona. Sai Allah ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana son ka gane yanda aka yi, sai Allah ce fa asbahat kasarim, fa asbahat kasarim, sai ta kasance kasarim kaman duhun dare. An kona gonan, ya kwanta kasa sosai, yayi baki. Manzo Allah ce in Allah na ga da Annabi Muhammad, in ka bullo ka ce duhun dare. In kun lura, in gobara ya ci daji, baki wurin ke yi. To shi yasa Allah ya ce fa asbahat kasarim. Shi yasa wurin yayi baki ne. Bayan da yayi bakin, yanzu su sun yi kwana, an turo Jibrilu, abin da da su yi rowan, abin da da su yi rowan, sun shirya ne da su yi rowan, su sun je sun yi bacci. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko Jibrilu, Jibrilu ya zai kona wannan gonan. Allah ya ce fa asbahat kasarim. Shikenan bayan Allah da safiya yayi, wanga labarin gonan ya ƙone ga su wasu sani ba, ni da kukuru muka sani yanzu. Su suna kwana, gona ya ƙone fa, su ba sani ba. Shi yasa Allah ya ce, shi Allah ya ce fatanadaw musbihin, fatanadaw musbihin. Da gari ya waye asuban fari, fatanadaw, shi suka fita suna kiran juna, musbihina da asuba, wani tashi, wani tashi, wani tashi, wani tashi, lafiya, ani gudu ala arfikum in kuntum sarimin. Kuma mu yi fitan sauri, ani gudu, mu yi fitan sauri. Domin kaga ana bayanin shi guduwun nan, fita da sauri sauri kenan. Irin matan da suke tashi malam, muna iya muna kwana wurin ƙarfe 4 zaka ga suna tafiya za sunna, to irin wannan fitan nan kenan, ani gudu. Shi yasa wannan bawan Allah na Imru'ul Qais ya ce waqad aqtadi wa tayru fi wukunatiha bi munjaridil kaidil awabidi haikali. Ani gudu, ku tashi, ku tashi mu yi sauri, ala harthikum, mu je zuwa ga gonan mun nan, in kuntum sarimin, in dai lalle ku masu girbewa ne, ko mu yi sauri mu tafi, wannan talakawan nan kansa abin da muke ciki. Shikenan malam, da su fita kuma duma irin yadda Allah ke siffata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji Allah ce da manzo Allah fantalaqu wa hum yatakhafatun. Fantalaqu, shi suka fito suna tafiya, yatakhafatun, ai suna ɓoye magana, magana ma ba su son aji, balle wani ya ce a kun tashi, ya za je ne,
Allahu Akbar.
ya wani za je ne. Suna magana cikin kwanciyar hankali da nasuwa, ana ɓoye magana. Yatakhafatun, suna ɓoye maganganunsu. Allah yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin. Ku bar mu fita da sauri, kuma kaka yi abin da wani zai gano za mu je gonan ne yau gade ba wani talaka da zai shiga gonan.
Ashe abincin ma babu, ya kare. Allah yadkhulanna al-yawma alaykum miskin. Kuma mu tafi yau dai kan mu yi wasa mu bar wani talaka ya shiga cikin wanga gonan, balle ya je ya girbe wani abu. Sai Allah ya ce wa ghadaw, wa ghadaw ala ardin qadirin. Ghadaw, suka yi fitan safiya, ala ardin, bayan Allah, hardin ala man'in, sun fita yana cikin zuciyarsu ba abin da za su ba wani. Allah ya baka, kana dabara bayar wanda Allah ya baka nan, ka iya ka ba wani bai maka komi. Amma mai rowa bayan Allah na mai shi na da ban mamaki. Suka ce kun ga fitan da za mu yi, wallahi mun ɗauki niyya ba abin da zai samu, ba abin da wani talaka zai samu cikin abin da Ubangiji Allah ya ba mu ko cikin abin da ubanmu ya bar muna na wannan gado. Shi Allah ya ce ala hardin ala man'in, ala ardin ala man'in. Sai Ubangiji Allah ce qadirin. Maluman tafsiri suka ce ya ma nan qadirin, ai qadirin hanin da suka yi nan da sun yi su bayar, suna da ikon bayarwa, amma ina sun ɗau aniyan ba za su bayar ba. Shawa'in su maluma suka ce ala adirin ala qadirin ay azimin ala man'in, sun yi kan ba za su bayar ba, kuma sun ɗauki iko da niyya kaman ba abin da zai sa su bayar. Shikenan bayan Allah an fita ana tafiya suna fira, ana tafiya ana fira, ana tafiya ana fira, kowa na nuna abin da zai yi. Suna kaiwa malam, falamma ra'auha, da suka bullo suka ga gonan, qalu, shi suka ce ma junansu inna ladallun, mun bace ba hanya muke gaba. She wani ya ce a wani kai shiwo gonan mun nan ke ga. She ce ba gonan ba ne. She ce ha ba shi ba ne. She wannan kuma ya ce ka tabbatar gonan mu ke ga? Ya ce ba shi ba ne. To lokacin she suka yi baya suka sake komowa, ya musu kamar sun bace ne. Shi yasa da suka yi baya she suka ɗauko hannun sosai, suka ɗauko hanyar sosai, suka ga hanyar gonan ne, amma duka bai musu ba. She kuma suka ɗauko wani sabon hanya, suka zo suka bullo kan wannan, suka bar wannan hanyar suka je ta ɓangaren arewa, suka bullo kudu yamma, shine suka ce a lalle gonanmu ne. To ya haka haka wurin suka gane, suka ce bal nahnu mahrumun, niyan banzan mun nan, niyan banzan da muka yi nan, shi yasa Allah ya hana mu ga duka. Dan da nan suka gane bal nahnu mahrumun, Allah ya ba mu za mu hana su, tunda Allah ya ba mu za mu hana su, shi Allah ya hana mu. Allah ya baka, Allah ya bani, na iya baka, ka iya ka bani, komai bai faruwa. Na iya na baka, ba wani matsalan da zai faru. Amma mai kulli lamarin sa na da ban mamaki ya ku bayin Allah. Allah ya maka ni'ima, zaka kyautata ma dan wanka, yana damunka. Wallahi wani ko matan shi zai ba kuɗi yana damun shi. Akwai wanda yaran shi ma da su ci abinci yana damun shi. Akwai wanda in ya kawo abincin ma, in ya iya ya kawo abincin, kai mamaki abin da zai yi. Sai kaga yana wasu abubuwa, yana wasu abubuwa. Shinkafan ga yaushe aka yi, an dabi shinkafan ga, naman ga anya ba taba naman ga ba, ai la haula wala quwwata illa. Akwai wanda milk ma yana aunawa ne, milk yana aunawa da family shi, milkin da za su sha, shi ya auna, ya auna. Wani lipton ma yana tare da shi ne, shi zai fito ya duba ku nawa ne ya rarraba muku lipton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kulli fa lamar shi na mamaki, yana da ban mamaki. Akwai wani bawan Allah ga abinci an ajiye mai abinci, kana salamu alaikum, she wanke hannu ya an kare a doki a kai aji ka don kai kai sallama ka shu ka ci ba problem, amma cin kan nan wallahi ka ci ya iya ciyar da kai irin ka goma, amma cin ka na damun shi. Shi san in Allah ya baka kana faman ka hana dan wanka, ko kai Allah ya maka ni'ima amma kana kuntata ma dan wanka, wallahi kulba daɗe kulba jimawa she ka rasa abin da ke hannunka. Akwai mutane da yawa Allah ya rufa musu asiri, sun je Turai, wa'an suna nan kasan Ghana, wa'an suna Jama, wa'an suna America, ga sunan Allah ya rufa musu asiri. Maimakon bayan Allah su taimaka ma bayan Allah, lokacin shi zai ta girman kai, yana kankantara, yana kuntata ma wanda suke kasan shi. Shi san Allah ya baka kana faman ka hana waɗanda ke karkashinka, irin wanga zai cika ka, bal irin wanga zai cika da kai. Bal nahnu mahrumun, suka ce Allah ya hana mu ne, tunda mun nemi mu hana su, shi yasa mu ma Allah ya hana mu.
Shi yasa manzo Allah ya ce Allah na ce in gaya muku, yabna Adam, ya kai dan Adam, Allah ya ce a gaya maka anfiq, ka ciyar, unfiku alaika, kana ciyarwa ni ma na baka. Bayan Allah, wallahi wancan sati na ji wani magana ya bani tsoro. Wani bawan Allah ya kira ni daga kasan Europe, ya ce malam wallahi muna son ai muna wa'azi, muna cikin kunci. Na ce lafiya? Ya ce mun zo kasan turan ga ba mu da takarda, mun billo muka bullo muka zo ba takarda. Akwai 'yan wayenmu da suka zo irin zuwan mun ga, shai su ma suka wahala irin wahalan ga, amma sun samu takarda. Wannan takardan su nan suna iya ba mu mu yi aiki da shi. Ya ce wallahi malam muka yi aiki muka kare shi mun raba kuɗi da su kuma. Ce malam takarda fa, dan gane ya je kasan Turai aka bashi takarda, bature ya bashi takarda yana hannun shi, bature da bai sallah ya mika takarda ya bashi yana hannun shi. Wannan takardan nan da aka bashi nan zai ba kuma danwan shi dan gane da ya zo ya je ya yi aiki, domin akwai dabaran da ake ka bashi don mu duka mu yi kama, mu dukan ga wurin turawa mun ya mu saya mu uku ya kasa gane mu.
Allahu Akbar.
Kamar yanzu misali bayan Allah, ina kutuba ina roƙon don Allah a samu nasuwa, don wani maganan ka ga kamar ya, amma kutuba ne a samu nasuwa, kun gane. Kamar yanzu haka in an jera maka yan China uku don Allah, shi aka ce ka nuna yanda wane ne da wanga da wani da wani ka iya. To haka mu ma muke, sai sa mun bullo ba a gane mu, ba a gane mu. Takarda za ba dan adam fa ya je Turai ya wahala sannan ya samu fa. Shai dan wanshi kuma ya zo kamar yanda ya zo, dan wannan fama ya samu, shai ba dan wanshi je kai aiki ka zo, to shai kuma an raba kuɗi. Allah ya baka ni'ima takarda. La ilaha illallah. Allah ya maka ni'ima, zaka ba dan wanka ya je aiki ya zo, kana kuntata mai, kuma yana aikin nan akwai wani amfani da ke zuwa, amfanin da ya zo yana zuwa wurinka direct ne cikin account. Ai akwai turawa da yawa nan, ni dai ban san kan maganan sosai ba, to amma ban sani ba, an ce mai wai Europe ake wannan, amma kasan America dai ban san su da wannan ba. Amerikawa kaman ba su wannan, domin abin da na sani kasan America ne, dan wanka zai baka takarda ka je ka yi aiki ka zo, ba ruwan shi ma ko nawa da ka samu. Allah ya baka, ya rufa maka asiri, sai za ka doki takardan nan ka ba dan wanka, shi ma ya je ya aiki ya zo, shi ma ya samu na ci, kai kuma samun shi nan bai hana kau, nashin nan ka raba kuma za ka kwashe ka sa cikin naka. Shi saban Allah ba mu dai san kan magana sosai ba, ta amma in dai lalle haka ne to a duba gyara. Wallahi in baka ba karewa lafiya, ni ma Allah ya maka. Kuma ka duba wanda ya baka takardar nan bai san Allah ba, bai sujada, bai komi, bai ya baka ya rufa maka asiri. Shekaran jiya duba Biden, abin da Biden yayi, yana hawa no ya ce daga yau bandin musulmai da aka yi shiga kasan Amerika ya fitar, kowar musulmi ya shigo. Amma bai sallah, bai sallah, bai san manzo Allah ba. Yayi fama ya zai yayi wannan ne. Duba Biden ba ruwan shi da mu, mun samu ba mu samu ba, mun shigo ba mu shigo, duka bai same. Amma yayi haka ne don kai ka samu sauƙi, ka zo in ka iya ka koma ka je ka ciyar da mutane da ma shi bai san su ba. Duba kasan America irin yanda ta sake kasanta, kuka shigowa mutanen Turai kuna shigowa, kuka shigowa, ana dabara, ana baka takarda, a baka, a ba ummanka, a ba yaranka, a bayar, a bayar, a bayar. Wannan za a baka nan duk baki ɗaya, ka zo kai ma ka rufa ma gidanka asiri, arna za su baka. She kai ka samu kana takura ma dan wankan musulmi. Kai ka samu kana takura ma dan wanka musulmi. Muna tunani kuwa. To abin da ya cika ma ashabul janna kenan. Bal nahnu mahrumun. Suka ce ba mun gane ba wani abu ne, gonan mu ne, ba mu bace ba, gonan ga namu ne, amma tun da jiya mun ɗau da mara, mun ɗau aniya, mun yi plan kaman in muka zo muka girbe za mu hana talakawa, shi yasa mu ma Allah ya hana mu.
Allahu Akbar.
Bal nahnu mahrumun. To dama kowane irin mugun aiki za yi, za ka samu an samu mutumin kirki. Ashe lokacin da suke ɗaukan wannan plan na akwai dan wansu, dan wansu nan bai yadda ba. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Akwai yaron ciki don yayi ban mamaki cikin tarihin gafa, yayi ban mamaki a ce cikin yaran duka ba wanda ya gaji baban shi. Yayi ban mamaki ashe akwai wanda ya gaji baban, wanda Allah ya kiraye shi.
Qala awsatuhum aqaluhum, qala awsatuhum ahsanuhum, qala awsatuhum a'daluhum. Qala awsatuhum, mai hankali cikin su. Domin mafi yawa ana itlaqin hankali da wanda ya fahimci lamarin Allah. Wanda ko bai gane lamarin Allah ba, shi ma ana kore hankalinsa. Shi yasa Allah ya ce afala taqilun. In ka rasa Allah da manzo Allah, baka da hankali. Wanda ya gane Allah da manzo Allah mai hankali kenan. Shi yasa Allah ya ce qala awsatuhum aqaluhum, qala awsatuhum ay ahsanuhum tariqa, wanda ya fi su sanin lamarin Allah. Qala awsatuhum, mai amana cikin su. Alam aqul lakum, ban gaya muku ba lokacin da kuke ɗaukan wanga plan, kuke fama ku hana, ina muku nasiha, laula tusabbihun, ban ce ku yi tasbihi ba. Maluma suka ce ya manan tasbihi nan ga lokacin da suke wannan maganan nan, she ce musu me yasa ba za ku dawo rakiyan wanga planin ba, ya so ku yi tuba ku yi istighfari. Shi yasa laula tusabbihuna bi ma'ana at-taubatu wal istighfar. Lokacin da suke yi, she ce musu ba jama'a, abin da za mu yi ga ba daidai ba ne, laf huruta wanga maganan ma ba daidai ba ne, a dawo rakiya wanga abin, a yi tuba a yi istighfari. Suka ce kai ba za mu yadda ba, ba zai yi ba. Ya ce to shikenan, tunda ba zai yi magana ya kara, amma ni dai na gaya muku. To wurin ne daga nan malam ka irin wanga da na sani, Allah ya kiyaye mu da shi. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, ai na gaya muku, kuma sun tabbatar ya gaya musu. Nan da nan sai suka ce qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Suka ce kai, sarki ya tabbata zuwa ga Ubangijinmu, gaskiya mun zalunci kanmu. Eh, mun zalunci kanmu, mun zalunci kanmu, abin da muka yi gaba daidai ba ne. To kaga in kai laifi ka gane yana da kyau, kana yi ka gane, wallahi Ubangiji Allah ya daraja ka. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun. Sai suka juya suka fara zargin juna. Maluma sun ce a'a, tunda su duka sun yi planning, to menene na zargin juna? To wurin ne aka ce a'a, wani ya kawo planning, akwai wanda suka kawo planning, akwai wanda suka yi shiru, akwai wanda suka yi wa'azi. Akwai wanda suka kawo planning rowan, suka yi azimin, suna son su yi rowan. Akwai wanda ana bayani ya yi shiru. Ku da barin muku magana ku gane, ana iya kai da yayanninka ko ku da yayanninku, kaga kai wani babban yayanku na wani magana, ana iya maganan bai maka ba, amma kai shiru saboda babban yaya yake yi. Sai ga kai shiru don kai magana an ce baka da kunya. Zango kenan, kaji an ce bai da kunya, ana cucen shi shekara 17, ran da ya ce bai yadda ba, bai da kunya. Shi yasa in zango suka ce wani bai da kunya, bibiye shi, je ka bincika wane ne, me ke faruwa, ka je ka gane an shekara 10 ana taushe shi. Ran da zai ce bai yadda ba, bai da kunya.
Allahu Akbar.
Yasa lokacin da ake wanga maganan da Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, ay yashtum ba'dhum ba'dha, shi suka fara zargin juna. Ya zargin juna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Yanzu gonan ya tafi ba komi ya kare. Sai suka fara zargen juna. Ta wurin zargen junan ne ake bayani, ana son a gane in dai su duka sun dace menene na zarge. To shine malaman tafsiri suka ce a in dai suna zargen juna to ga yanda abin ya kasance. Dama wanda ya yi wa'azin Allah ya bari ya fito ya yi loud and clear. Qala awsatuhum, wanda yayi za ku yi abu ya ce a'a wannan abin bai yi ba, ka san bai yadda da abin da za yi ba kenan, shi yasa Allah ya fi da shi. Sannan wanda kuma suka kawo wannan abin su ma Allah ya yi bayanin su. Akwai wanda suka yi shiru, wanda ana wa'azin Wanda da aka kawo planin banzan suka yi shiru, ana wazin kuma suka yi shiru. Shi yasa su biyarin nan akwai kowa ciki, akwai wanda ya yi gadon baban, akwai wanda kuma an haife shi amma ba haifi halinsa ba, sannan akwai wanda kuma mu dai to ko me aka yi dai mu dai muna tare da ku. To shi yasa wannan abin da yake shi wanga ya bi su, duk da wa'azin shi ya bi su ya ce to mu je. Sa'an nan wayan ga kuma sun shiru da azaban da ya zo, shi Allah ya gama kowa da kowa. Isa ya kai bawan Allah, in za yi wani abin da kaga kaman bala'i na zuwa, yi sauri ka fidda kanka ciki, yi sauri ya kai bawan Allah. In ba haka ba wallahi wallahi in ukuba da zo, in azaban Allah da zo, zai gama ku duka baki ɗaya ne. To lokacin da suke wannan zagen nan, suke wannan zargen nan, shi suka ce qalu ya wailana inna kunna taghin, ay ya halakana wa hasratana. Gashi nan wanga mun jawo mu kanmu halaka, ga nadama, inna kunna taghin, lalle lalle babu shakka mun wuce iyaka, mun wuce gona da iri. Ya ku bayan Allah, idan Ubangiji Allah ya maka ni'ima, Allah na baka wannan ni'iman nan ne, in ya baka ni'iman nan ya ga ya za ka yi. Ba ni'iman da Allah ya ba mu bai nuna mana yadda za mu yi da shi ba. Ba ni'iman da Allah ya ba mu. In Allah ya baka ilimi, yana gwada maka ga yanda za ka yi da ilimi. In ya baka sarauta, yana nuna maka ga yanda za ka yi. In ya baka arziki, yana nuna maka ga yanda za ka yi. Ba abin da Allah ke ba mu cikin rayuwar mu face akwai yanda shi Allah ke so. Da ka ce ka ciru ka fita kan hanyar Allah, to ya ku bayan Allah azaba dai sauko. Shi yasa Allah ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Shi yasa bayan Allah, ni'man da Ubangiji Allah ya ba mu, in ɗaukaka Allah ya baka, Allah ya girmama ka, to wanda suke tare da kai, wanda suke hannunka, Allah na son ka tausaya musu. In Allah ya baka arziki, Ubangiji Allah ya baka arziki, kuma wallahi in Allah zai baka arziki ba kafi kowa ba ne, ba kafi kowa ba ne. Allah da kanshi mutane 10 ya ƙyale tara ya baka kai kade. Ai ko baka da hankali ka gane, in dai lalle kana tunani ka gane cewa abin da aka baka na an baka ne don taran nan su ci hannunka.
Allahu Akbar.
Kuna tashi bayan Allah, kuna iya kuna tashi, kai kanka arzikin da kai da an nuna da ka duba abokannanka ka san kowa ya fi ka hankali da wayo, amma shi Allah ya ƙyale su ya baka. Bangiji Allah ya ɗaukaka ka, ya baka arziki, ya maka ni'ima, ya baka, ya tara maka duk abin da ake takama da shi duniya Allah ya baka. Baka da abin da zaka she kankantara da girman kai. To kankantara da girman kai yana jawo maka bala'i ne. Shi yasa Fir'auna da Ubangiji Allah ya bashi sarauta, sarautan nan gaba ɗaya malumma sun ce gaba ɗaya shekara 100 so ɗaya yake ciwon kai. Shekara 100 so ɗaya zai ce kai wallahi kamar ina jin zazzaɓi, ina jin kaina, so ɗaya. Ya duba ya duba ya ga bai ciwo, ya ga komi na bunkasa, shikenan shi ya fito ya tara mutane lafiya. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, gaba dai ba wani Allah sheni lafiya, don bai ciwon kai, bai ciwo. Suka ce a kai ne Allah? Ya ce eh ni ne Allah. Wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ga wannan kogunan duk baki da rafi na gudana ƙarƙashin gidana, ba ku gane ni ne Allah? A'a, Allah ce a don mun baka sarauta muka bar rafi kuma na gudana karkashi, shikenan ka zama Allah. Shi yasa da Allah zai halakar da shi, shi halakar da shi da rafi. Namrudu shi ma haka nan, da ya girman kai abin da Allah ya bari ya cika da shi kenan. Shi kuma Walid ibn al-Mughira da yayi wannan girman kan nan, shi ma Ubangiji Allah ya bar ya je yaƙin Badar. Yakin Badar nan Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zan wulaƙanta shi, amma wulaƙanta shi nan kaga yanda zan mai, sanasimuhu ala al-khurtum, zan mai alama kan hanci. Hanci kuma Allah kaga al-khurtum, al-khurtum ghair anf, hanci daban khurtum daban. In kaga an ce al'anfu nawa kenan, nawa da naka ga hanci. Amma khurtum ba wanda ke da khurtum ma cikin dabbobi, she dabbobi biyu, da giwa da alade. Giwa da alade su ke da khurtum. Shi yasa ka duba alade baka ga hancin alade ba. Akwai almara cikin littafi da muke karantawa, she wani na zana irin almaran nan, wai bayan da alade ya haifi yaransa, da alade ya haifi yara, she yaran Da yake su suna kanana, halittansu bai fito sosai ba. She guda ya tambaye umma, ya ce, "Umma, ya hancin ki yayi sawo?" She ta ce, "Jira kin kai." Wato yaron alade ma ya san hancin baban shi bai da kyau, ya san hanci shi bai da kyau. To shine bayan Allah, sai Allah subhanahu wataala da zai wulakanta Walid, sai bai kira hanci ba, bai ce sanasimuhu ala al-anf ba, sai ce sanasimuhu ala al-khurtum, hancinsa kamar na alade. Shi yasa ana cikin gangan jiki kuma malumma sun ce huskan munga, abin da ya fi daraja cikin huskan munga shine hanci.
Allahu Akbar.
Domin kun lura, komi na kasa ne, ba ga wannan na kasa, komi na kasa, komi na kasa, shi kadai shi Allah ya fidda shi yayi girma. Shi yasa ana iya shin nan kurum in ya fito yayi kyau, shi ka ji, "Ah, wani na da kyau, duba hancin shi." In yayi sawo kenan yana abin nan. Sannan ko yana yayi guntu, amma ba na muni ba. Yana iya kuma yayi girma.
Allahu Akbar.
Yayi girma sosai. She ka ga mutum hancin shi ya fi ko ina shi girma cikin huskan shi. Yana zuwa ma hancin shi kake kallo, kamar na wani Shehu.
Allahu Akbar.
Sai ga abin yana da girma sosai. To shi yasa da Allah zai wulakanta Walid, sai ya ce sanasimuhu ala al-khurtum. Hancin ga zan mai wani babban alama na muni. Shi yasa da ake yakin shi Allah ya ba sahabbai dama, aka balle hancin. Da aka balle hancin, don Allah zan tambaye ku, ku duba wanda bai da hanci. Ana iya wani cikinmu na da hanci, amma kai kanka in ka gane shi, ka tambaye shi, "Malam, kana huci kuwa?" Domin ya manne ne sosai, zaka ga ya manne sosai. To shi Allah ya ce shi Walidin ga sanasim, Qur'ani kenan fa, sanasimuhu ala al-khurtum. Allah ya bar aka balle hanci, yayi haka ba hanci, sai aka soke shi da wuka ya faɗi. Allah ce ni na mai wannan, ni na mai wannan. Shi yasa ya ku bayin Allah, duk ni'iman da Allah ya baka, Allah ya baka ne don ka san wane ne shi Allah. In Allah ya baka gangan jiki, kana sai Allah yi ka samari mai lafiya, yana son kullum ka duba gangan jikin ka, ka tuna wane ne shi Allah. Ka duba hannu malam, ka duba hannun kan ga kuro, ka gode ma Allah. Wani bai da hannu. Wata bauyan Allah an nuna ta ba ta da hannu, da kafanta take komi. Ta haihu ma ba hannu, kafa ne kurun da shi take ma yariya wanka, ta dafa abinci, ta yi komi, ba hannu. Wani kuma ga kafa ba, wani ga hannu ba kafa. Wani kuma bayan Allah yana zuwa duniya ba kafa ba hannu, ba kafa ba hannu. Kai kana gani hannaye, hannuwan ga da ke tare da mu, da kafafun ga da Allah ba mu, ganin dama mu ne. Cikin ni'ima Allah ne da ganin dama Allah. Ya baka ne ga ya za ka yi da shi, ya baki ne ga ya zaki da shi. An ba wani bayan Allah, kullun na bayani, na yi bayani nan ga shawan suna nan suna da hatta duwawun kan ka duba aka ka gode ma Allah. Wallahi ka duba duwawun ka, ka gode ma Allah. Ka duba mazakutan ka, duban da Allah ya mazakutan namiji. Kowa ka duba yanda mazakutan ka Allah ya yi shi. Ka duba lokacin da in wani abu ya tashi, yanda jikin ka kai da kanka ka san wanda ya wannan abin ya gagara.
Allahu Akbar.
Ya gagara. Cikin minti kaza ka zama kaza, cikin minti kaza ka zama kaza. Shikenan, wannan mazakutan nan kurun na iya bar kai kyautan duniya. Yana bar kai kyautan duniya. Ka zama wani abu daban. Ciki ni da kai muka fito. Ciki ni da kai muka fito. Duk wanda Allah ya yi mata, duk wanda Ubangiji Allah ya yi mata, ka ga dan wanka namiji ma bai dame ka ba, amma ka ga mace hankalinka ya tashi. Baka sani wane ne Allah. Ya kamata ka gane Allah.
Allahu Akbar.
Wanga duka ni'ima ne da Ubangiji Allah ya muna. Wa'ansu Allah ya ba su ilimi. Za wayi gari ka haddace Qur'ani, ka samu karatu, ka zama malami, ba ka fi kowa ba ne, ganin dama ne Allah ya baka, ya gani kai ma mutane girman kai ko ka komo da kanka kasa. Allah na bara ne jarabce mu ne. Dukkan mu baki ɗaya kowa akwai tambayan da Allah zai masa ranar tashi alkiyama. Dukkan ni'iman da Allah ya ba mu duka baka wucewa sai kai ma Allah bayani. Shi yasa an ana bayani ka bar kallon wani, kai ma an maka tambaya. Ni ma an min tambaya. Shi yasa ranar tashi alkiyama Allah ce, "Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni." Kowanne daga cikin su wannan ranar sha'anin sa kurin ya ishe shi. Yasa kai da kake da nuna wani kaza, wani kaza, kai ma ranar tashi alkiyama kai bayanin kanka. Don ka iya ka takura ma wani, she ya gane ya gyara. Amma kai ka mai da kanka me? King Kong. Ba wanda ke gaya maka, kai baka gane ba, amma wani ya gane. Shi yasa ya ku bayin Allah, Wannan ni'imomi ne da Ubangiji Allah ya muna. Muna roƙon Allah da ya ba mu wanga ni'iman ga, Allah ya sa mu gane wannan ni'iman nan mu koma zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Kada irin wanga abin da ya cika da ashabul janna mu ma ya cika da mu. Amma bayan Allah, duk wani halin da ka shiga ciki, yi ƙoƙari. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Abin da suka yi nan da nan suka yi da na sani. Ce kai, wallahi mun yi zalunci. Ya wailatana ko? Ya wailana inna kunna taghin. Wurin nan suka ce ba in mun gyara, asa rabbuna an yubdilana, asa rabbuna an yubaddilana, yubdilana da yubaddilana duka abu guda ne. Khairan minha. In dai mun koma zuwa ga Allah, to babu shakka wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah ya musanya muna da abin da yafi wannan. Akwai wanda suka ce Allah ya ba da suka tuba suka koma zuwa ga Allah, suka ce sun ba talakawan shi, Allah ba su gonan da yafi na babansu. Shi sa bayan Allah, wanga shine nasiha mu kadan zuwa ga ƴan waye mu duka baki ɗaya. Wanga shine wasiya ko kuma wanga shine nasiha da nike ma kaina, sannan ina ma sauran al'umma duka baki ɗaya. Mu ringa tunawa da ni'ima Allah, muna gode ma Allah. Wanda zaka ce alhamdulillah, ka ce ma alhamdulillah. Wanda zaka fidda kuɗi ka bayar, ka fidda kuɗi ka bayar. Ana iya malam wani abu ya zo a baka wani kuɗi ka ji daɗi. Malam ka ce kai malam wani karɓi wani, malam wani karɓi ka karɓi wani. Lafiya ce a ni na baka ba wani abu, ni na baka. Shi sa Ubangiji Allah, kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kada ka gwama sa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Allahu akbar. Bai Allah, mun biya su kufis kusan yara biyar, wanga na shida kenan. Na shidan ga dama ni ban so batun su kufis ba, amma na shidan ga ya bani tausayi jiya. Ina saukowa shi ta bawai Allah ta tare ni nan, tana kuka. Yariyan ga da za mu biya su kufis tanga ba marainiya bace sam, ba marainiya bace, amma an rabu da umman kusan shekara 15. Ita ta duba yariyan, da ta duba yariyan, ina muku bayanin ga yariyan ta haddace Qur'ani. Na farko kenan, ta haddace Qur'ani. Sannan abu da ke da burgewa, ta kare SS. Da ta kare SS nan ta samu A1, A1, A1 da B2, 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 B2. She ita ma ta apply university daga UDS. Me kike so? Ta ce ina son zama physician assistant, irin wanda ba doctor suke bayan doctor nan. Physician assistant, in ka yi shi zuwa gaba kana ka zama doctor. Da ta apply aka duba results ta, shai UDS suka bata. Amma suka ce mata fee paying, kin biya fee 5800 Ghana cedis. Ta haddace Qur'ani. Allah ya bata ilimin, amma kuɗin nan da za yi wannan karatun da shi Allah bai bata. Zai ba ku mamaki fa, yanzu aka wani Allah ya ba shi kuɗi, yana da wurin 5 billion ma, ba 5000 ba, yana da 5 billion. Yaran shi duka zukaye ne.
Allahu Akbar.
Dukan su zukaye ne. Ko JSS ma suke baya baya. Zukaye ne, amma yana da 5 billion. Ka ga da Allah ke abin ko? Allah ya baka ne don yaran kan nan, ba don yaran ka ba, ya baka ne don ka taimaka mun ga yariya. Kuma zukancin yaran kan nan zai yi wani lokaci ka danne. Kana taimaka ma wayan gashe Ubangiji Allah ya cire wannan ni'ima ya koma da shi kan yaranka. Ko a baka irin wannan ni'iman nan. Wanga yariyan gaba Allah in muka ƙyale kuma school fees ya wuce, in man ta yanke ƙauna ba biya, domin 19th aka ce January. 19th January she ta kira su ta ce akwai wani masallaci za ta tafi wannan masallacin ta je ta nemi a taimaka mata. Kuma wanga bauyan Allah don ban so yi bayani ta dewa a gane da Sheikh Tofik kenan ga su ne matan da suka fara halka masallacin ga. Shi yasa ummanta kuma tana cikin wanda suka haddace Qur'ani.
Allahu Akbar.
Yariyan kuma ta haddace Qur'ani. Kuma aka rabu da ita, ita kada ta duba abinta. Kai maza, kiyama akwai magana kanku. Ita kada ta duba abinta. Yanzu da yariyan ga za ta kare, kaga babanta ya zo, Diana kenan, koto banku. Ta Diana kenan, yariyana ne. Don Allah na gama ku da Allah. Na gama ku da Allah. Muna da mutane cikin masallaci, muna da waɗanda kuma suke kallon mu. Da mu samu mutum guda ce malam na doki nauyinta ni na biya 5800 Ghana cedis, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yana da yawa, 58 million kenan. Ko kuma masallacin ga Allahu Akbar. Kaga tunda mun ce 58 nan mu doke shi 60 million kenan. Duba in Alhaji Adamu ya ce na ba da 100, Alhaji Yakub ya ce na ba da 100, 100, 100, mutane 60 cikin masallacin ga 100 Ghana cedis. Ku duba. Wanga bogan ga kuma ya ce shi ma ya ba da 100.
Ga wani kuma ya ce ya ba da 100 100 100. Kan sauka mimbarin ga mun biya su kufi sun yariyan ga. Mu da yaran mu ba su wani ƙoƙarin nan. Muna wanga abin she Ubangiji Allah ya ɗauko fasaha da ilimi ya sa kan yaran mu. Kai kana zaune nan ka san yaran ka zukaye ne, ka sani. Dukan su ka sani zukaye ne. Cire ka ce Allah gashi nan zan bayar, ni ma ka sa wanga ilimin cikin kan yarana. Ba wanda ke son yaron shi ya zama zuku. Na gama ku da Allah. Da na yi niyyar wanga abin mun kare kenan, ba mu ya mu kare, ba mu ya mu gama. To ban sani ba, ga 100 guda ya zo. Allahu akbar. Kaga ga 100 guda ya zo, ga 100 guda ya zo. Na gama ku da Ubangiji Allah da ya baku kuɗi. Na gama ku da Ubangiji Allah da ya baku ni'iman dukiyan da ke cikin aljihunku baki ɗaya. Da mu samu mutane daidai 60, kowa ya ba da 100 Ghana cedis, ko mutum guda ma ya ce shi ya biya, ko mutane biyar su ce sun biya 1000 1000, ko a'a a dan a raba shi ma cikin wani lokaci kadan mutane biyu su ɗauki wangan nauyin, ko wani ya kira ya ce malam don Allah bar magana ni in an gama na biya su kufi si wanga yariyan. Babu shakka zai zama na babban alkhairi. Wa alkhairin wanga abin barin ga muku. Kaga na farko Ubangiji Allah zai kare muna rayuwar mu baki ɗaya. Zunuban da muka yi Allah ya yafe muna tunda mun rufa mata asiri. Asirin mu Allah ya rufa muna. Allahu akbar. Ga Alhaji Yakubu ya ce shi ya ba da 200 Ghana cedis. Bayan Allah. Sannan kun ga tafiyan ga makirci na da yawa. Akwai wani shi addu'an shi ne yaushe za ga ƙarshen mu. Irin wanga abin da shi Ubangiji Allah ke kare mu. Eh, da shi Allah ke kare mu. Bai yadda, bai yadda kai ka rufe asiri wani ya ci maka mutunci. Allah bai yadda. Allah bai yadda. Wani yana Allah Allah ya ga Darul Hadis an samu matsala. Har yana cewa mun ga wannan ranar. Ba mu ganin kowane rana sai ranar bisonka. Ranar da za mu gani kenan insha Allah. Ga wani kuma ya ba da 100 Ghana cedis. Shi yasa na gama ku da Ubangiji Allah da ya baku. Allah ya baku arzikin. Kwar mu taimaka mu rufe asiri. Allahu akbar. Ga wani kuma ya mai haka kaman biyar kenan. To ina roko Allah ya sa kan mu kare mun biya su kufi sun wanga yariyan. Kuma Allah ya saka muku, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku cikin mizani. Allahu akbar. Ustaz gashi. Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Inda muka yi daidai Allah ka saka cikin mizani, inda muka kuskure Allah kai ne Allah ka yafe muna. Dukkanin baki ɗaya masu kuskure ne, mu ba mu ce muna daidai ba, mun ga ba mu ce muna daidai ba, mu da iyayenmu duka muna da inda muke da daidai mu, muna da inda muke kuskuren mu. To kurakuran mu da wanda muka sani da wanda mu sani ba Allah ka yafe muna. Inda muka yi daidai Allah ka saka muna cikin mizani. An yi election an kare, Ubangiji Allah ya zabi muna jagorori nan ga Asawase. Duma an kare election kana aje batun siyasa gefe ne. Asawase Allah ya zabi Mubarak ya ce shine shugaban Asawase. Shi ta am abaita ya maka bai maka ba, ka so ko baka so ba, Allah ya zaɓe shi. Ba abin da ya saura mu mai addu'a Allah ya masa jagoranci. Domin in kana son shi ya siya ce mu za mu wahala. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah tunda an zaɓe shi mu ma mu yi wannan mubaya'an tare da shi. Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya mai jagoranci, Allah ya kiyaye shi, Allah ya rufa mai asiri, Allah ya sa wanga zaɓen da aka mai ga alkhairin da zai shigo cikin Asawase ya fi na kowane shekara da ya wuce. Kaga bai yiwa don ba shi kake so ba, she kana Allah Allah ya fail. Kai na isi ne. Wallahi ana iya alkhairin ka hannun wanda baka amince ba wurin shi da fito. Kan mutane nawa ne baka amince da wani ba, amma ƙarshe rayuwanka duka hannun shi Allah zai sa. Shi yasa in kaga Allah ya maka zabi, ya ƙyale naka ne ya zabi maka alkhairi. Shi yasa Allah ya mai jagoranci. Ubangiji Allah ya masa jagoranci, Allah ya bashi lafiya. Duk alkhairin da ya samu muna roƙon Allah, Allah ya sa ya zo da shi cikin nan ga Asawase, ya kuma taimaka muna. Kuma wanga abin muna roƙon Allah, Allah ya sa wanga abin shi zai sa ya samu aljanna. Domin ana ga muku duk niman da Allah ya baka, Allah na jarabtanka da shi ne. Inda zai kauce to Allah kada Allah ya sa ya kauce. Sa'an nan kuma ga Akufo-Addo shi ma Allah ya zaɓe shi, ko da yake nashi ana kotu, wasu har yanzu ba su yadda ba. To har a kare, gabanin a kare yanzu da shi ke kai ko shi ma muna roƙon Allah, Allah mai jagoranci. Ubangiji Allah mai jagoranci. Wanda ma ba su amince ba, Allah ya sa shekaran ga alkhairin gaba da na wanga jagorancin gaba da su da su samu. Domin ana iya wallahi gwamnatin da baka zabi ba, ƙarƙashin wannan gwamnatin zaka yi arziki. Mutane da yawa. Shi yasa dukkan su mu Asawase wanda muka sani kenan, ga MP sannan kuma ga ya sunan shi, ga president. Ko da ke akwai MCE shi ma yana nan ko? Eh, shi ma MC yana nan, shi ma Allah ya taimaka masa, Allah masa jagoranci. Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa mu zauna lafiya Ghana.
Ubangiji Allah ka yi albarka. Sannan coronavirus ya zo, kuma illan da coronavirus ke yi yanzu ya fi wanda yake ya wuce. Amma jagororin sun munafunce mu ne, suka yi the government in power, the opposition, kowa ya kan bakin shi shirun don ana rally. Amma lokacin da ake rally nan duka yana nan. Yanzu da aka kare ne, wallahi abin nan na nan, in ba ku duba ba mun kuma koma lockdown. Ya ba koma lockdown lokacin election ba, amma babu shakka yana nan. Shi sa yau za mu je wa'azi Sawaba last stop. Kowa ya sa nose mask, na gama ku da Allah. Kowa ya sa nose mask, sa ni ma in sa, in dai karatu da yake banyan sa ina karatu ka ta jin hon hon abe yi. Shi sa in na sa nawa da na kai shin 15 sa aljihuna, in na kare kuma in koma in sa. Kowa ya sa nashi, mu zo mu zauna mu yi wa'azi lafiya, sannan mu kare lafiya, mu koma kuma gida lafiya. Ranar Lahadi ƙarfe 10 daidai muna gidan Alhaji Adama. Karfe 10 farfashi gidan shi na da faɗi sosai. Za mu je mu zauna wannan bigirin nan. Yariyarsa ta kai aure kuma an samu miji, alhamdulillah, lafiyayye, za a gama su. To mu za mu daura wannan auren nan. Shi sa ƙarfe 10 ku bar mu duka mu gamu wannan bigirin. Muna gamawa, dama kun san daura aure mu ba mu wuce 15 minutes. Muna gamawa she mu kuma komo. Malam Abdulatif kuma ya samu wata an daura aure, shi ma za a daura aure. Shi ma mun daura auren shi ranar Lahad. Da na aza Wangara ba su aure na sho suna aure, suna daura aure. To Allah ya sa albarka. Shi yasa da mun gama she mu zo nan, mu zo mu saya kan wanga titin ga, shi ma mu yi wa'azi kan 12 an kare. Lokacin an kawo nama nan ga ana gasawa, masu ci su ci, wanda ba su ci kuma su je gida.
Allahu Akbar.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.